Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsaka kashi na 12. Zubaina, kin dawo? Ki zauna ina gama fasa ƙashin nan ma yi maganar. Dariya na saka mata na ce, "Mama, amma mu je can ɗaki na dan Bulama ya kusan shigowa. Kin ga biyar ta gota. Duk yanda aka yi gosulo ya samu a hanya ma." Abincin ma ɗaukar mata muka shige ɗaki na tare da banko ƙofar. A nan na labarta ma mama duk halin da ake ciki da magungunan da aka bani. Da kai yar nan, ai ba a bori da sanyin jiki. Jiya ban yi baccin kirki ba sai mafarkai nake yi. Wai Bulama ya sake ki, yayi miki korar kare, yayi miki kafirin duka. Bakin ta na toshe. Haba mama, wannan mafarki yayi tsauri da yawa. Ai ni da Bulama tamkar tako ne da ƙafa, mutuwa kaɗai ke iya raba su. Magunguna ta tsinto a bakin zaninta ta ce, "Kin ga wannan? A cikin abin sha zaki zuba mishi ya ta sha. Wannan kuma da jinin al'ada ake haɗawa a kwaɓa na ranar farko, sai ki gasa naman saniya da shi ki bar shi ya ci, shikenan fa ƙurunƙus." Godiya na shiga yi ma mama. Haka na shiga store na haɗo musu kayan abinci rigijib, na je na sauke ta a gida. A gurguje na dawo, na kwaci sa'a Bulaman bai dawo ba. Wanka na faɗa na yau da wannan garin maganin, na tsara kwalliya na fito fes da ni a cikin doguwar rigar kanti baka da rambaɗa kwallin wajen boka. Na fito shar da dumar cin abincin mu na nufa, na buɗe kulan miya na barbaɗa garin magani. Miyar kaji ne zuƙu-zuƙu. Ina miƙewa Bulama ya shigo kici-kici da manyan ledojin shagon shi da ke kan titin Isa Kaita, shagon sai da dogayen riguna na mata da maza irin na Egypt. A guje Bakura da Maryam suka fito daga ɗakin su Asiya, sun riga sun haddace diran motar shi. Sakin ledojin yayi a ƙasa, ya ɗaga Maryam sama yana ta juyi da ita suna dariya. Bawa kuma ya kama mishi ƙafafun shi sai tsalle yake yi. Da ya sauke Maryam sai ya ɗauke shi ma. Sannu da dawowa yallaɓai, yau me ya tare ka ka makara? Dagowa ya dubi tsakiyar idanuwana. Bulama kallon Zubaina ne cike da so da kulawa. Gabana ya ba da wani bugu mai ƙarfi, take kaina ya sara min har sai da na ɗan kanne idanuna na gefen hagu. Sannan na sauke ajiyar zuciya na kuma dubanta, sai murmushi take zabgawa, ta yi kyau sosai, sai kamshin turaren Dubai Gold take yi. Ke dai bari, ke ce kika sa ni makara dan na je shago ne na ɗebo miki wasu dogayen riguna da aka kawo su yau. Wannan leda kuma ki miƙa masa Asiya, su ma 'yan mata su saka. Wow, kin yi kyau fa gimbiyata. Dariya muka yi duka. Ɗaki na na nufa, ita kuma na baro ta a tsaye tana kiran Asiya. Wanka na yi da ruwa mai zafi, kaina na ji ina ta tsananta ciwo sosai. Ga zazzaɓi da ke shirin kama ni. A daddafe na ɗauro alwala na fito. Baƙar jallabiya na zura. Ina kan fesa turare na mai suna 1 million. Sai ga Zubaina ta shigo gabana, ta zo ta tsaya ta ƙura mini idanu. Yau idanuwan nata sai na ji kaifin su kamar tamkar yana kakkafe min jikina ne. Yallaɓai, mun fa gode sosai da irin wannan ɗawainiya da kake yi. Ubangiji Allah kar ya gajiyar da kai wajen kula da mu. Hannu na sa a ƙugunta na hankaɗo ta. Kaina wani irin sara min yake yi sosai. Ba shiri na sake ta, na zauna a bakin gado dafe da kaina wanda nake ji kamar zai tarwatse. Lafiya kuwa Abban Maryam? Na ga ka dafe kanka. A hankali na ce mata, kaina ne yake wani irin ciwo sai sara min yake yi. Ƙwaƙwalwar tawa kamar za ta huje haka nake ji. Take Zubaina ta ruɗe ta shiga yi min aikin sannu. Gashi sai kiraye kirayen sallah ake yi, amma bana jin zan iya zuwa masallaci. Magani ta ɓallo ta bani da ruwa, gashi ka sha sai ka ɗan kwanta, in ya lafa maka sai ka yi sallar. Baki na buɗe ta zuba min ƙwayoyin magani guda biyu, ta bani ruwa na kora, sai da ta ga na miƙe kuma da zafin nama da ta zaunar da ni. Ina kuma zaka a cikin wannan halin sallah? Kina jiyar an shiga masallaci, kin san ita magariba lokacin ta ƙanƙani ne. Kai ta girgiza min ta ce, ina, sai dai kuwa kai sallar ka a gida, komai sai da lafiya ake yi. Dadduma ta shimfiɗa.
Babu bawan da ya isa ya zaɓar ma kanshi rayuwar da yake so kuma a ce ya samu hanyar ba gargada. Ƙila aurena da Bulaman Babba shine abin da yake rubuce a allon ƙaddarata. Na rasa ma darajata, na fawwala ma Allah komai. Babu wani zafi da raɗaɗi da zan ji wanda ya wuce zafin fyaɗen da aka yi min. Ina kaiwa na sai kuka, na tashi hankalina sosai, ni kenan a cikin kuka da kulle kaina a ɗaki. Yanunu ta rasa yadda za ta sa ni, ni kaina fatan mutuwa nake yi ma kaina sosai. A hakan take ta gyara ni da magunguna, wasu na ci, wasu na sha, wasu kuma na wanka. Ga kulle kam ta matan aure da shumar humura da nake shafawa. Sabulun wanka na ma ƙamshin shi ba na wasa ba ne. Ni ɗin ce bana cikin hayyacina, kullum a cikin kai kuka na ga Allah nake. 'Yan gidanmu duk wanda ya kawo min ziyara da kuka yake tafiya.
Hakan da na gani ne yasa na daddage, na aro nutsuwa na damfara ma kaina, shine na soma ganuwa. Nasiru kuwa bai ƙara ganina ba, bai kuma jin muryata ba, ni ban ma san yadda aka ƙare da zancen shi ba. Wata ranar Juma'a ina zaune a uwar ɗakin Yanunu, na jiyo muryar Hajja Fati ƙawata suna gaisawa da Yanunu kamar a mafarki. Ki shiga tana ciki, sai kika ji abin da ya faru da ita ko? Hajja Fati ta ce, wallahi jiya na shigo gari, umma mu take labarta min abin da ya faru. Allah ya kiyaye gaba. Amin. Ki shiga tana cikin wancan ɗakin. Ni dai ina jiyo su sai ga Hajja Fati ta shigo da gandame man ciki a jikinta. Ganin cikin ya sa ni jin sanyi da farin ciki a raina dan shekara 5 da auren Hajja Fati, amma ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Maganganu babu irin wanda bata sha ba na samun ciki, daga na gargajiya har na asibitin, har aure mijinta ya sake saboda rashin haihuwar nata. Hajja Fati ƙawata ce ta ƙud da ƙud, maƙotanmu ne kuma tare muka yi karatu tun daga firamare har sakandare. Baba Kuru ne biya mata kuɗin karatu kasancewar mahaifinta ya jima da rasuwa. Hajja Fati, ke ce da safen nan haka? Sai ka ce wacce ta yi mafarki na, sai na ga abin arziki ashe an samu, shine ko a waya baki bani labari ba. Jikinta a mace ta zauna. Yohanasu, ke ce kika rame kika yi duhu haka? Kin ganki kuwa inda kika zama? Ki ɗauki dangana mana Yohanasu. Ki yi fatali da abin da ya faru da ke, ko don kwanciyar hankalin ya innana. Na ga ita kanta ta yi rama sosai sai wuya. Murmushi na yi mata kawai sannan na ce na riga na dangana, dan da a ce ban dangana ba da yanzu na biye ma sharrin zuciya na halaka kaina. Hajja Fati, wannan ramar tana da nasaba da rayuwar da ke tunkaro ni a gaba. Abin da ya faru a baya ya shige ai. Mikin dai yana cikin zuciyata abadan. Ta yaya zan soma rayuwa da Bulama babba alhalin sai abin da matar shi ta ce mishi? Duk da kullum a cikin addu'ar neman dacewa nake, amma kuma zuciyata a cikin zulumi da tararradi take a koda yaushe. Hajja Fati ajiyar zuciya ta sauke ta ce, zahiri maganar ki abin a duba ne Yohanasu, auren soyayyar ma yaya yake cikawa balle auren dole. Ni kaina abubuwan da nake fuskanta a wajen Ahmad ai abin ba na wasa ba ne. Ya nasu tun da Ahmad ya aure na zama banza, share gidana ta fi ni daraja a idanun shi. Allah ya dube ni ya so ni bani ciki kafin amaryar. Na yi tunanin haka zai sa Ahmad a farin ciki, amma wallahi ta cikin amaryar shi yake yi. Kwanakin baya na dawo gida ai na yo yaji, a ranar Umma ta mayar da ni. Ya nasu Umma ta ƙi ta saurare ni in faɗa mata halin da nake ciki ma, sai cewa take in riƙe maraici na in dube ta. Ke ga ciki ga damuwa, hawan jini ya rufar min. Da na ga zan mutu ba shiri na soma shan kayan maye, su kaɗai nake sha in samu nutsuwa a zuciyata. Ya nasu to in ban sha ba mutuwa zan yi. Takaicin ɗa namiji, dubi yanda ya zubar min da ajina duk gayena, amma yanzu dube ni fa. Da kallon mamaki na bita, da a ce a bakin wani na ji labarin ba zan fa taɓa gaskatawa ba. Hajja Fati da Ahmad wata soyayya suka gudanar mai ban sha'awa kafin aure. Duk wanda ya san Ahmad to dole ya san Hajja Fati. Haka ita ma duk wanda ya san ta ya san Ahmad. Amma yau shine ya juya mata baya har take shirin hallaka kanta saboda shi. Haba Hajja Fati, me kai ki shan kayan maye? Addu'a ta ce ki kama, amma ba ki kama abin da zai iya taɓa duniyar ki ba. Ya kike ganin ran da Umma za ta san halin da kike ciki za ta ji? Kar ki bari ki halaka kanki akan namiji. Dariya ta yi min, ba fa za ki gane ba ne Yohanasu, sai lokacin da tsananin damuwa ya kama ni ne nake shan abin maye. Da zarar na yi bacci na farka sai ki ji zuciyata sawai da ita. Shi kanshi kaina sai yayi fayau, kuma raba dare nake ina addu'ar Allah ya bani mafita Yohanasu. Takaicin ɗa namiji da kishiya ya fa wuce tunaninki, balle ke mai mugun sa abu a ranki, maganar da ba wata magana ba ma sai ta hana ki bacci. Har depression ne ya kama ni lokacin cikina yana wata na 4. Dubanta na kuma yi cikin sarewa na ce da ita, ki dai kiyaye, kuma ni ina ganin ki koma makaranta, ki haɗa digiri ɗinki, ki ɗan samu aiki. Rashin lokaci zai iya rage miki matsala, amma sai an yi biki za ki koma dai ko? Dariya ta yi. Har Kaduna sai na kai ki ai Yohanasu. Ganin Hajja Fati ya sa na ɗan saki jikina, sai hira muke yi na yaushe gamo. A wajena ta kwana, sai washe gari sannan ta koma gida. Innana a ɗakin Bagulaji matan gidan duk suka taru har da Innana. Mama Gana tana ta tsara yadda al'amarin bikin 'yan matan zai kasance. Ni ina ganin a yi jeran yaran nan da wuri sabida a huta. Maganar kayan katako kuma zuwa gobe ni da Bagulaji za mu je kasuwa. Sai mu zaɓa musu abin da ya dace. Ke kuma ya guji ke da Yakura, sai ku duba mana kayan kicin, ɓangaren labulaye da su kafet kuma sai Inna na ta ɗauka tunda ta iya zaɓe. Mu samu mu gama komai a cikin tsanake. Baba Kura ya tura min kuɗin duk abin da za a buƙata. Cewar Mama Gana kenan. Inna na ta ce maganar cincin da suna kiya kuma na yi ma Ummin Hajja Fati magana, tunda dama ita ke yi, sana'ar ta ce. To na faɗa mata gobe Wakil da Bulama ƙarami za su kawo mata buhun fulawa 7 na cincin da dubulan buhu 1 na alkama domin yin alkaki, sai buhun sukari, sai buhun shinkafar tuwo da rabin buhun siga da kayan ƙamshi. Na siya an kai gidan Baba Gwamma. Maganar nakiya da za ta yi saboda a samu a kammala komai kafin gidan ya cika da baƙi. Abincin biki kuma Hajja Gana ta ce ta yi ma wata magana mai yin sana'ar abincin biki. Za ta yi abinci kala uku ranar ɗaurin aure saboda baƙi. Bagulaji ta ce eh, ni ma ta yi min magana saboda ta bani wasu atamfofi da les, ta ce in ba tela na ya ɗinka mai Hanasu su. Shine da nake karɓar kuɗin ɗinkin take sanar da ni maganar abincin 'yan ɗaurin auren. Allah ya sa a yi da mu wannan bikin. Baba Kura yana kashewa wannan biki kuɗi sosai gaskiya, kamar ba a taɓa yin biki ba a gidan haka yake ji. Dariya suka yi dukkansu, shirye-shirye sosai suka yi, abin babu kama hannun yaro. Ana gama biki saura sati guda gabaki ɗaya an gama komai. Amaren an je an yi musu jeran su, mazan kuma kowanne ya gyara inda zai ajiye matar shi. Gida ya soma cika da baƙi, 'yan Potiskum ne, 'yan Maiduguri, 'yan Yobe ne, jama'ar Yobe ne, duk kowa ya taho. Duk inda ka gilma yaren Kanuri da ƙamshin humra ke tashi. Duk matar da ka gani zaka ganta saye cikin lafaya, hannu da ƙafarta kuwa ya sha ƙunshi baƙi. Gidan kuwa ya sha fenti sabo. Iyayen amare da angwayen kuwa kowacce ɗanta ya gyare mata ɗakinta, an yi musu fenti. Atamfa sufa suka yi ma iyayen nasu anko na ranar ɗaurin auren kenan. Dan akwai walima da za su gudanar a cikin gidan ranar ɗaurin auren kamar yadda dama suke yi duk aure. Ga tarin al'adun auren Kanuri da ake gudanarwa, babu ko guda ɗaya da ake bari saboda al'adu ne masu dogon tarihi a cikin yaren Kanuri. Ya nasu tun biki saura sati guda ya nunu ta dawo da ni gida can ɓangaren ya Bagulaji, kishiyar ya Innata ta kai ni saboda kara. Ƙawayena duk muna can. Ya guji ƙanwata ɗiyar ya Bagulaji ita kuma ta koma ɗakin mu ita da nata tawagar. Ni dai na kawo kalar tausayi, babu wuya sai kuka, gaba ɗiki ɗaya na sade. Ga gidan ya cika dan babu masu katsinke. Duk inda ka ratsa yare ke tashi. Hajja Fati tana tare da ni da 'yan tsirarrun ƙawayenmu.